ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na ranar Litinin. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Hajji, inda za mu tashi akan aya ta 4 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai wanda ya rubuto tambaya guda biyu, na gane ɗaya ban gane ɗaya ba. Yana tambaya akan cewa ma'aikata ne suka tara kuɗi gwargwadon abin da mutum ya ce a cira daga albashinsa, suka kafa asusun cooperative na kasuwanci, sai kuma suka amince duk wanda zai karɓi rancen kuɗi don kasuwanci zai ƙara kaso 12 na kuɗin idan ya zo biya tsawon wata 18. A ƙarshen shekara sai su raba ribar da aka samu na kasuwanci a tsakanin mambobi. To abinda na fahimta daga wannan tambayar shine wannan asusu da kowa yake ba da tashi gudunmawa a ciki wajen har haɗa kuɗaɗensa, yakan ba mambobinsa bashi. Idan mutum ya karɓi bashi da niyyar kasuwanci, to zai ƙara masa kaso 15 yayin da ya zo biya. To wani ai riba ce ƙarara, ba ta buƙatar wani dogon bayani kafin a fahimce ta. Duk wani bashi da zaka bayar kuma a zo biyan ka a ƙara maka wani abu, komai ƙanƙantarsa, sunan wani abin riba. Wasu suna zaton cewa idan kasuwanci mutum zai yi, babu laifi in ya zo biya ya ɗan ƙara wani abu saboda wai shi ma ya ci riba. Wannan riba ce, matuƙar dai abin da ya karɓa a gurinka sunansa bashi, ba wai kuɗi ne kuka haɗa da kai da shi ba don ku yi kasuwanci ku raba ribar a tsakaninku, wanda ita ce cewa muzaraba, wanda tana da ƙa'idojinta, tana da sharuɗanta da hukunce-hukuncenta. Amma idan bashi mutum ya karɓa ya juya kuɗi ko nawa ya samu a riba, to zai dawo da abin da ya karɓa bashi ne, zai dawo da uwar kuɗin ne kaɗai. Wannan shine abin da yake hukunci na musulunci. Kuma komin ƙanƙantar riba, wasu suna tsammanin cewa kuɗin riba idan kaɗan ne kamar babu matsala, za a iya ɗan kau da kai idan kaɗan ne, sai a ce za a bashi bashi amma ɗin ribar kaɗan ce, 5% ce kawai. Allah cewa ittaqullaha wa zaru ma baqiya min riba. Saboda duk wani abu na riba ko ya yake, ko mun kankantarsa, Allah cewa ku gushe shi, ku bar shi. Saboda alheri yana cikin barinsa. Don haka wannan abin da za a karɓa daga gurin wannan riba ce, wannan 5% ɗin. Sannan magana a raba riba, ban san me dalilin za a raba riba ba. Idan har bashi aka bashi, to shi ya kamata a bar shi da dukiyarsa ya sarrafa ta. In ya ci riba ko nawa ne nashi ne, in an samu tasgaro ma shi ke da asara. Wannan kuɗin da ya karɓa bashi, ko ya ci riba ko bai ci ba, zai dawo da shi, matuƙar dai ba masu haƙƙi ne suka yafe masa ba. Wannan shine hukuncin bashi. Ita kuma mudaraba ita ce wanda za a haɗa wani da wani su haɗa kuɗi da kuɗi, ko kuma kuɗi da ƙwarewa ta kasuwanci, su juya wata dukiya a tsakaninsu, su raba ribar gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya a tsakaninsu. In an samu riba mai yawa, kowa ya samu da yawa; in an samu kaɗan, kowa ya samu kaɗan; in an yi asara ta shafi kowa. Wanda ita ce mudaraba. Amma wannan bashi aka ce an bashi, har ma ana son ya biya wani abu na ruwa Kaso 15, sannan kuma in ya ci riba a zo a raba, wannan kuwa macalar ta yi yawa. Akwai tambayarsa ta biyu da ban gane me yake nufi ba. Wannan kuma tambaya ce cewa cikinsa yana matsanancin ciwo kuma baya shan magani, amma in ya tashi masa ciwo baya iya ko tafiya, to ya zai iya shan ruwa? To wanda dai baya da lafiya kowace iri ce, sawa'un ciwon ciki ne, ciwon kai ne, ciwon kafa ne, matuƙar dai rashin lafiyar nan zai hana shi azumi, an yarje masa ya sha har sai ya samu sauƙi sai ya rama. Fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, ce wanda daga cikin ku yake mara lafiya ko yana halin tafiya ya sha azumi ya biya a wasu kwanakin daban, haka Allah ya ce. Saboda haka idan har kana fama da ciwon ciki, idan har ba abin ya riga ya zama cuta ce da aka fitar da tsammanin warakarta ba, shikenan zaka sha azumi, in Allah ya baka sauƙi sai ka rama. Idan kuma wata cuta ce wacce an yi ta gagara magancewa har ma an kai ga fitar da tsammani, shikenan sai ka ciyar. In kana da halin ka ciyar a kowace rana sai ka ciyar da miskini ɗaya, ka shiga ƙarƙashin wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Idan ba ka da abin da zaka ciyar, shikenan azumin ya faɗi da kanka, ciyarwa ma ta faɗi da kanka. Fattaqullaha masata'tum. Amma idan har rashin lafiya ce da ake neman magani, idan ka ce baka shan magani, to ban san me yasa baka shan maganin ba. Ka nemi magani, idan ka warke sai ka rama. Wannan shine hukuncin mara lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Na'am. Za mu tashi akan aya ta 3 ba ta 4 ba kamar yadda na faɗa. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Allah ce daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya game da sha'anin Allah bighairi ilmin, ba da ilimi ba, wa yattabi'u kulla shaytanin marid, kuma yake bin kowane shaytani mai tsaurin kai. Kutiba alaihi, an kaddara wa shi wannan shaydan din, annahu, cewa shi man tawallahu, wanda ya rungume shi, fa annahu yudhilluhu, to lalle shi zai batar da shi, wa yahdihi ila azabis sa'ir, ya ja shi zuwa azabar wutar sa'ira. Allah subhanahu wata'ala bayan ya ambaci gargaɗi da jan hankali na mutane gaba ɗaya cewa su ji tsoron ubangijinsu su kiyaye dokokinsa, ya tsoratar da su ranar alkiyama wacce take nan tafe babu makawa, kuma take tattare da ababen tsoro mai tsanani da zai girgiza mutane, zai razana kowa da kowa. Allah subhanahu wataala ya suranta mana yadda abin zai kasance. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Bayan Allah yayi wannan gargaɗi, to amma duk da haka akwai waɗanda suke jayayya akan wannan. Allah subhanahu wataala ya faɗi sunfin mutane guda huɗu da bayanin su zai zo a nan gaba a cikin wannan sura. Kaso na farko da na biyu kafirai ne, waɗanda suka butulcewa Allah, suka kafircewa ayoyinsa, suka kafircewa kaɗaitakarsa, wanda Allah ya ambata a wannan ayar da kuma aya ta 8 za ta zo nan gaba. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, da kuma fadarsa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Sai kuma kaso na uku wanda su ne munafikai, Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Sai kaso na huɗu su ne mu'minai. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa 'amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar inna Allah yaf'alu ma yurid. To Ubangiji subhanahu wataala ya bayanin kowane kaso da irin yadda yake da salon yadda ya ɗauki rayuwarsa da alakarsa da Ubangiji. Kaso na farko shine nan Allah yake faɗa, kafiri ne wanda yake jayayya game da sha'anin Allah. Wa minan nasi man yujadilu fillahi, daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya game da sha'anin Allah. Almujadalatu fillahi, jayayya game da sha'anin Ubangiji subhanahu wataala ya ƙunshi jayayya akan samuwarsa, wanda wannan ba shine lokacin da ayat ta sauka yake faruwa ba, domin Qurayshawa duka sun yarda cewa, wato kafirai a wannan lokaci duka sun yarda cewa akwai Allah subhanahu wataala samamme ne wanda shine ma ya halicci sama da ƙasa, ya halicci abin da ke cikin su, yayi komai da komai. Amma suna jayayya ne akan kadaita shi da bauta, suna jayayya akan cewa Allah subhanahu wataala bai cancanci a bauta masa shi kadai ba, dole ne sai an hada shi da wasu. Suna jayayya akan manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba su yarda Allah subhanahu wataala ya aiko da wani manzo ba, ballantana su yarda su yi imani da shi. Suna jayayya akan Alqur'ani da Allah ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su yarda cewa Alqur'ani maganar Allah ce ba, ba su yarda cewa dokokinsa ne ba. Sannan kuma suna jayayya game da tashin alkiyama, ba su yarda cewa akwai tashi bayan mutuwa ba. Don haka duk wanda ya shiga ƙarƙashin jayayya fillahi game da sha'anin Allah, jayayya fi zatillahi ko fi ayatillahi ko fi rusulillahi fi kutubillah, jayayya akan zatin Ubangiji, kadaita shi da bauta, wahdaniyarsa, kadaita shi da sifofinsa da ayyukansa, suna jayayya akan wannan. Suna jayayya akan addinin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa da shi na musulunci, ba su yadda, ba su gamsu da cewa shine addini kadai tilo da za a je wa Allah subhanahu wataala da shi ba, ba su yadda da wannan ba. To amma jayayya suke yi ba tare da hujja ba, jayayya suke yi da molanka, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Abinda ake nufi da jayayya shine munaza'a, shine ja'in ja, yayin da wani yake cewa yake faɗa, kai ma ka faɗa, kuma kowanne cikin ku yana ƙoƙarin yayi rinjaye akan dan uwansa, kowanne yana ƙoƙarin ya ga ya kawo hujjar da ta taushe dan uwansa, ta dan uwansa. Wannan shi ake cewa jayayya. To so akwai waɗannan suna jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan abin da ya zo yake karanta musu kullum, yake gaya musu na kadaitakar Allah, yake gaya musu na cewa akwai tashi bayan mutuwa, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. To haka suke ja da shi akan wannan. To amma da me suke ja da shi? Suna ja da shi ne da wani ilimi? Akwai wani abu na ilimi da suka dogara da shi? Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun. Qul falillahi al-hujjatu al-baligha falau sha'a lahadakum ajma'in. Allati hal indakum min ilmin, ka gaya musu shin kuna da wani ilimi? Akwai wani ilimi da ko dogara da shi sahihi? Kun gaji wani abu ne, atharatin min ilmin, wani abu da kuka gada kuka samu na burbushin ilimi, ko daga annabawan da suka gabata, ko daga littattafan da Allah ya saukar, wanda akan haka ne kuke kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja game da abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, game da cewa addinin da kuke kai gaskiya ne? A'a, duk babu wannan. Suna yi ne bi ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba. Jayayya ce kawai suke yi saboda mummunar aqidar da suke tattare da ita, saboda mummunan tunani. Jayayya ce suke yi domin su ga sun dakushe gaskiya, sun bice hasken gaskiya, sun yaya tabarna. Saboda haka suke inkarin kadaitakar Allah, kuma suke inkarin tashin matattu bayan mutuwa, suke ƙaryata abin da Allah subhanahu wataala ya zo musu da shi.
Suke cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi tatsuniyoyi ne. Wa yaraw kullu ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Allah ce wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha, kowace irin aya suka gani kuma ba za su yi imani da ita ba. Kowace irin hujja ka zo musu da ita, mu'jiza ce suka gani tattare da kai, ko ku a'a bayani ne na Alkur'ani mai kama hankali mai ratsa zuciya suka saurara, ba za su yi imani ba. Hatta idza ja'uka, har ma idan suka zo maka, yujadilunaka, sai su riƙa jayayya da kai. Suna cewa yaqulu allazina kafaru, kafirai suna cewa in hadha illa asatirul awwalin, wannan abin da kake faɗa tatsuniyoyin mutanen farko ne. Saboda haka suna jayayya game da Allah, sun manta da ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala da ƙarfin ƙudurarsa. Wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Jayayya suke da Allah subhanahu wataala alhalin Ubangiji shadidul mihal, mai tsananin ƙarfi ne. Suna jayayya, akwai mamaki cikin jayayyar da suke, domin kakan yi jayayya idan kana da hujja, amma baka da hujja kuma ka riƙa jayayya, kuma wannan jayayyar ta sa ka kauce wa gaskiya ka batta, wannan abin mamaki ne. Allah ce alam tara ila allazina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafun, baka ga waɗanda suke jayayya game da ayoyin Allah ba, ta ya ake karkatar da su? Wato akwai abin mamaki cikin wannan. Wannan yana nuna cewa jayayya ba bisa ilimi ba, mutum ya riƙa jayayya kawai da molanka, jayayya da tsantsar ra'ayi, tsantsagwaransa, ba tare da ya taki wata hujja rubutacciya karantacciya ba, wannan abu ne abin suka, abin zargi. Ba ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai ba, ɗabi'a ce ta mutanen da suka kauce wa hanyar Allah. Allah ce wajadalu bil batil li yudhidu bihi al haqq, suka riƙa jayayya da ƙarya wai dan su ga sun rushe gaskiya ko sun bice gaskiya da shi. Saboda ba jayayya ce ta da ta dace ba, jayayya ce ta mutanen da suka bace. Annabi yana cewa ma dalla qaumun illa utu jadalan, ba sanda mutane za su bace face sun zama mutane ne masu tsananin jayayya. Allah subhanahu wata'ala yana sifanta Qurayshawa da cewa ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Allah ce bal hum qaumun khasimun, su dai mutane ne masu tsananin jayayya, masu husuma. Allah ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Daga cikin mutane akwai wanda maganarsa take baka sha'awa, ya iya sarrafa zance, ya iya sarrafa harshe, yana yi zaka ji daɗin maganganun da yake faɗa. Wa huwa aladdul khisam wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, hamma yana rantsewa Allah game da abin da yake cikin zuciyarsa, cewa shi maganar da yake yi har zuci da gaske yake, alhalin ƙarya yake. Wa huwa aladdul khisam, shi mai tsananin jayayya ne da husuma. Saboda ka ɗabi'ar jayayya ba ɗabi'a ce, ɗabi'ar jayayya ba bisa hujja ba, ba bisa dalili ba, ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ɗabi'a ce ta waɗanda suka kauce wa hanyar Allah, ɗabi'a ce ta kafirai. To kuwa musamman ma mutumin da jayayya za ta sa shi ma ya fanɗarewa gaskiya, yana ji yana gani. Jayayya za ta sa shi ya riƙa faɗar miyagun maganganu akan abokin jayayyarsa, saboda kawai ya ga yayi nasara ta kowane hali. Irin abin da Bahaushe ke cewa wai tabarmar kunya a naɗe ta da hauka, saboda haka zai yi masa hauka, shi dai buƙatarsa cewa shine yayi galaba, yayi nasara. Wannan ba jayayya ce ta mutanen kirki ba. Jayayya babu hujja jayayya ce ta masu neman ɗaukaka da neman isa. Jayayyar da babu hujja jayayya ce ta masu neman ɗaukaka, ɗaukakar da ba za su kai gare ta ba har abada. Allah ce innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibarun ma hum bibalighi. Allah ce waɗanda suke jayayya cikin ayoyin Allah bighairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja da ta zo musu ba, ba tare da wata hujja ba, sultan shine hujja, ba tare da wata ƙarfar hujja da ta zo musu ba. Allah ce in fi sudurihim illa kibarun, ba komai ne a cikin zuciyarsu ba sai neman girma, sai neman ɗaukaka. Ma hum bibalighihi, kuma ba za su kai gare shi ba.
Wannan ɗaukakar da suke so su samu ba za su cin mata ba, ba za su same ta ba. Don haka duk wanda zai yi magana akan addinin Allah ba da hujja ba, ba da littafin Allah ba, ba da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to babu shakka wannan yana magana ne ba da ilimi ba. Wannan ya shiga cikin wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Don haka duk sanda zaka yi hujja, zaka yi jayayya, in har ta kama kai, to kai jayayya mai ma'ana. Kai jayayya idan ka san ka taki hujja, kai jayayya. Wannan ita ce Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ita, jayayya mai kyau, wajadilhum billati hi ahsan. Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hi ahsan. Ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasanati, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum billati hi ahsan, kai jayayya da su da hanyar da take mafi kyau, ba ma alhasana ba, ba bil mau'izati alhasana ba. In aka zo jayayya ana son ayi ta billati hi ahsan. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Kada ku yi jayayya da ahlal kitabi sai da hanyar da take mafi kyau. Saboda haka hanya da take mafi kyau ta jayayya ita ce hanyar da kake yin ta da hujja da dalili. Kana da hujja kakkarfa wadda za ta sa abokin jayayyar kai sallama maka, ko kana da gaskiya. Idan ka san baka da hujjar da zaka kare gaskiyarka, to ba daidai ba ne kai jayayya. Ko da kana da gaskiya, akwai gaskiyar da ka tabbata gaskiya ce, ka sha jin hujjojinta, amma kai ba za ka iya kawo hujja ko ɗaya ba, ko ba za ka iya kawo ta ka gamsar ba, to ba daidai ne ka shiga jayayya ba, domin za ka yi ta ne ba tare da hujja ba, ko da gaskiyar ne, amma za ka yi ta ne bi gairi ilmi, ba da ilimi ba. To wannan baya dacewa, baya halatta. Ko kuma kana da hujjar amma ka tashi yin ta, sai ka yi ta kana fadar, kana furta wasu lafuzza, wasu kalmomi masu nauyi, masu girma, na cin zarafi, na cin fuska. Wannan ko da gaskiya ba a yadda kai irin wannan jayayyar ba. Ko da kana da gaskiya kuma wanda kake jayayyar da shi ya kai matuƙa ga taɓewa, ya kai matuƙa ga kauce hanyar Allah da fusata Allah, in kana jayayya da shi to kai jayayya da shi billati hiya ahsan, da hanya mafi kyau, ka gaya masa magana mai kyau. Allah cewa Annabi Musa ya qula lahu qawlan layyinan, ku gaya wa Fir'auna magana mai taushi. Fir'auna nan shine mai cewa ana rabbukumul a'la, shine mai cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, shine mai umarni a yanka yara maza, a wulakantar da 'ya'ya mata, a sasu bauta da aikatau. Amma duk da wannan Allah ce faqula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi. Haka ake son zaka tattauna da abokin jayayyarka, abokin mahusumarka, ka gaya masa magana mai taushi. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Ka duba kaga yadda Ubangiji subhanahu wataala yake magana da masu cewa akwai wani abin bauta tare da shi, masu cewa akwai abin bauta tare da shi, mushrikai. Allah ce ka ce da su man yarzuqukum minas samawati wal ard, wane ne yake saukar muku da arziki daga sammai da ƙasa? Babu wanda zai ja da cewa Allah ne, don haka ka ce Allah ne. Wannan tambaya ce da dole su risina su ce Allah ne, domin sun san ruwan da ke sauka daga sama ba su suke saukar da shi ba, sun san tsirran da suke fita daga ƙasa, da ruwan da yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa, da dukkan wani abinci da nau'in arzikin da yake samuwa daga ƙasa ba su suka dasa shi ba. Don haka dole su sallama cewa Allah ne. To kaga ya kafa hujja, sai Allah ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, ko dai mu ko ku, wani yana kan shiriya ko yana kan bata mabayyani. Kaga bai ce da su mu shiryayyu ba ne ku batattu.
Sai aka kawo abin da sigar cewa ɗayan mu shiryayye ne, ɗayan mu batacce. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Sana sai ce ka ce da su la tusaluna amma ajramna, ba za a tambaye ku ba game da wato aika laifin da muka tafka. Wala nusalu amma ta'malun, ba kuma za a tambaye mu ba game da abin da kuke aikatawa. Ka duba wannan magana ta ɓangaren sa sai ce abin da muka tafka na laifi, amma su aka ce amma ta'malun, abin da kuke aikata, ba a ce abin da kuke tafkawa na laifi ba. Saboda me? Saboda kada ka tunzura shi, shi yana ganin ba laifi yake ba, to ni da kake cewa laifi nake ba za a tambaye ka game da laifi na ba, kai kuma aikin da kake ba za a tambaye ni game da shi ba. Saboda haka wannan ita ce shi ne aljidal billati hi ahsan, kai jayayya ta hanyar da take mafi kyau. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya tsara waɗannan matakai na isar da sako, mataki na hikima, mataki na mau'iza hasana, mataki na jidal, sai ce billati hi ahsan. Ud'u ila rabbika bil hikmati. Hikima shine abin da ya zo daga Allah da manzansa. Ka karanta wa mutane ayoyin Allah, ka karanta wa mutane hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hikima ce. Wannan ba ta buƙatar wata kuskurima, ba ta buƙatar wata gyaran fuska. Ayoyin Allah yadda suke ka karanta su a haka, ɗauke suke da hikimomi a cikin su, ɗauke suke da kyakkyawar magana mai daɗi. Allahu nazzala ahsanal hadith. Maganar Allah tafi kowace kyau. Amma al-mau'izatul hasana, wa'azi da zaka yi wajen jan hankali, wajen ba da misali, wajen kira, to kai da wa'azi mai kyau, ka faɗi kalmomi masu daɗi. Da aka zo maganar jayayya sai aka ce billati hiya ahsan, saboda mutumin da yake jayayya shi ba sauraro kaɗai yake ba, kana faɗa ne yana faɗa, kuma yana ƙoƙarin ya yi rinjaye a kanka ta hanyar kawo hujja da ta fita ka. To in ka tashi zance da shi, magana da shi, to sai Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su ta hanyar da tafi. Ahlul kitab, yahudu da nasara, Allah ce kada ku yi jayayya da su illa billati hiya ahsan. To idan ya zanto wannan tsakaninka da waɗanda kun yi hannun riga a aqidar ku da ibadar ku da ganin da kuke yi wa duniya da sauran abubuwa duka, kun yi hannun riga, amma Allah ya ce tattaunawarka da su ta kasance billati hiya ahsan. Ina kuma tattaunawarka da dan uwanka musulmi wanda kuka haɗu akan aqidar la ilaha illallah, kuka haɗu akan yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo daga Allah subhanahu wataala, kuka haɗu akan alqur'ani shine littafi na ƙarshe, kuka haɗu akan dukkan rukunin musulunci. Wataƙila akwai wasu abubuwa da shi bai gane ba ko kai baka gane ba kuke tattaunawa. To kaga a nan nan ne yafi cancanta ma ya zanto billatihi ahsan, ya zanto kai jayayya da shi billatihi ahsan. Saboda haka mataki na farko ya zanto da ilimi kake yi. Saboda haka wanda zaka suna tarkar rikici da wasu waɗanda suke ganin cewa ba daidai suke ba amma kuma ba ilimi, wannan kuskure suke wa kansu, kuskure suke wa addininsu. Sautari ta ƙofar su akan iya ƙara shigar da wasu cikin bata, domin ka je ka taryo rikici, ka taryo rigima da jayayya, ba ka da hujja, to za ka iya jawowa wasu su ƙara nutsawa, su ƙara dannawa cikin bata ne. Yayin da ka tarko wata turka-turka nan da nan aka kai ka ƙasa, to ba kai ma wasu daga cikin magoya bayanka sai jikinsu su ma ya fara sanyi. Ƙarshen ba a yi sa'a ba sai su fara silalewa, suna sake layi, suna canza layi. To kaga ka jawo addinin matsala. Shi yasa ba a yarda da jayayya ba. Shi yasa za ga magabata suna tsawatarwa akan jayayya. Ko da kana da gaskiya, kakka ji cewa kai Ahlus sunna ne tatacce ciki da waje, ciki da bai, ka ce to bari ka samu wani kasur gumin dan bid'a kana ga zaka kada shi. To in kasur gumin dan bid'a ya konkwadi shubuhohi, ya cika da su, kai baka san wannan shubuhohin ba. Saboda ka da ya je maka shubuha ɗaya sai ka dabirce. To da ka dabirce shikenan, shi kuma sai ya shelar cewa yayi nasara.
To kuma mabiyanka su kuma sai ga abin ɗinsu gwiwa su ta yi sanyi, in ba a yi sa'a ba wasu sai su canza shiƙa. To shi yasa ba a san wannan. Haka in mutum ya zo maka da jayayya ka ce a'a ni ka gani ba da cikakken ilimi, je ka kai tambaya ko ka nemi masu ilimi ku tattauna da su, haka ya dace. Amma yanzu saboda wannan masifa ta social media sai ga kowa malami ne a cikinta, kowa yanzu nan sai ga mutum ya zauna ya ranka da rubutu, wai shi yana kare wata idea ko yana kare wani ra'ayi ko yana bayyana wani abu, alhalin kuma maganganu cike da ilimi. Wani yayi bidiyo yana ƙoƙarin wai sai ya bayyana wata gaskiya, kuma ƙara ɓata ta gaskiyar yake. Ya ce wal haqqu qad ya'tarihi su'u ta'biri. A gaskiya wani lokaci wato mummunar magana ko rashin iya magana sai ta lulluɓe gaskiyar, sai a kasa ganin ta. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake faɗar wannan cewa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, yake bin kuma kowane shaydan maridin mai tsaurin kai, wato ba shi da ilimi, saboda haka dukkan wasu maganganu na shaydanu sai ya riƙe su a matsayin hujja, a matsayin dalili da zai ƙara kafewa akan ra'ayinsa. Kamar yadda zaka gani da dama waɗanda suke ɗaukan wani ra'ayi na wasu mutane, musamman mutanen yamma, kafiran yamma, su ɗau ra'ayinsu ba tare da sun san zurfin abin ba. Na farko dai shi wannan ra'ayin ma ba san kan me aka gina shi ba, shi dai sun ji cewa magana ce da waɗancan mutanen suke ta maimaitawa a kafofin watsa labaransu, a rubuce-rubucensu, a tarurrukansu, a maganganunsu, suna ta maimaita maganar. Shikenan sai ta zama masa wani yayi, wani birgewa, wani gayu. Saboda haka shi ma sai ya ɗauko maganar, shi ma sai ka je yana ta maimaita ta, yana ta maimaita ta, bai san zurfinta ba. Ga waɗanda suka yi san al'amura yadda suke bin abubuwa keke da keke, sun san a kan me aka gina wannan maganar da shi yanzu yake ta maimaitawa. Magana ce da an gina ta akan wata mummunar manufa, ko da zahirinta zai nuna kamar wani abu mai kyau ne. Ce haƙƙin mata, haƙƙin mata, kalma haƙƙin mata, kalma ce a zahirinta sai ga cewa ai mace ya kamata a bata haƙƙinta, ya kamata a kula da haƙƙinta. Annabi yana cewa rifqan bil qawarir, tausaya ma waɗannan mata masu kama da kwalabe, yanzu nan sai su fashe, ba su da ƙarfi. Annabi ya ce a tausaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta wasiya ga mata, usikum bin nisa'i khaira, yana muku wasiya ta alkhairi ga mata. Saboda haka da kaji haƙƙin mata, ‘yancin mata, sai ka ji kalma ce mai kyau, amma baka san mai faɗarta ne ya yi dosa ba, me yake nufi da ‘yancin mata, baka tsaya kayi nazari ba, ko kuma a'a an faɗa baka yadda ba. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin ma ka haɗa abin da addininka, ka yi ƙoƙarin ma ka ce ai wannan abin da kuka zo da shi mu ma daman akwai shi a addininmu. Ka yi ƙoƙarin kawo abubuwan da suke addininka ka halakanta shi da wannan, wanda sun yi hannun riga, sun yi hannun riga. Duk wata kalma da zaka ji ana lugugwita ta, ana ta leliyata a kafofin watsa labarai na yamma, in ka koma ka ji tarifin definition da suke wa abin, sai ka cewa kun yi hannun riga da su. Yanzu ka ɗau child abuse, cin zarafin yara, cin zarafin yara kalma ce ba wanda zai ce a ci zarafin yaro. Musulunci da bai da ka ci zarafin mage ba, shine zai ƙyale ka ci zarafin yaro. Mage wanda an ce wata kulle mage bata bata abinci ba, bata sake ta ba, ta mutu, aka ce za ta futa. Annabi ya hana a yanka dabba ba da wuka mai kaifi ba, ya hana hau dabba a mai da ita kamar kujera. Duk wannan hadisai ne sun zo sun sauraka. Musulunci ya hana a ci zarafin ko dabba ce, ya zai yarda a ci zarafin yaro ƙarami? Sauraka in ka ji kalmar child abuse sai ka ɗauka wata kalma ce da addinin kama ya goyi bayanta, amma in ka koma kan nemi bayanin mai child abuse a gunsu, daga ciki fa akwai yaro in ya ɗan tasa a bashe abin da yake so, kada iyayensa su hana shi abota da wanda yake so, kada su hana shi zuwa inda yake so, kada yarinya uwayenta su ce ta zauna gida kar ta fita yawace yawace. Kana da ya ta shekara 17 18, to kakka hana ta fita ta je inda take so.
In ka hana ta abokai wanda take so, shiga inda take so, ta tafi sinima ne, ta tafi gidan ƙwallo ne, ta tafi, ka batta ta yi abin da take so. In ka hana ta, to wannan yana ƙarƙashin child abuse. Wannan yana cikin child abuse. Kaga kai addinin ka wannan ba daidai ba ne. Barin shi yayi wannan shine abusing din ba, shine cin zarafin yaron, ka bar shi yayi wannan. To saboda haka zaka samu wani ya riƙe wannan ra'ayi yana jayayya akan sa, kuma ba kowa yake biyo sai waɗannan shaydanin. Wa yattabi kullu shaytanin marid. Waɗannan shaydanin kawai yake bi, su kawai yasa a gaban abin da suka faɗa shi yake maimaitawa, kalmomin kawai yake nanatawa kamar yanda ya ji su daga bakinsa. Mun daɗe ana magana tsatsauran ra'ayi, ce tsatsauran ra'ayin addini, tsatsauran ra'ayin addini a gurin wasu ko sallah kake zuwa jami'i akai akai, to kana tsatsauran ra'ayin addini. Ya ka ɗau addini haka, ce duk sallah sai an ganka a masallaci, ballantana a ce kana fita sallar asuba. Kai, wannan tsatsauran ra'ayi ne da shi. A je fati ka ce ba za ka yi rawa da wata ba, ka ce ma ba za ka je fatin ba. A gayyace ka ka ce in dai da maza da mata za a cakuɗa ba zan ce kafe tsatsauran ra'ayi. Wannan tsatsauran ra'ayi sunansa. Mace ce ita da hijabi za ta yi a ce ta fi tsatsauran ra'ayi, ra'ayin addini. To ka kalmar tsatsauran ra'ayin addini kai a gurinka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal ghulu, na hane ku da tsatsauran ra'ayi na addini da wuce iyaka. Amma shin ana nufin irin wannan dokokin Allah ake nufi shine bin tsatsauran ra'ayi? To kaga kalma ce da take yawo, wasu suka cafe ta suke ta maimaita ta. To wannan shine wa yattabi kullu shaytanin marid, saboda ba ilimi. Dan galibi wasu sun cafi kalmar ba da ilimi ba, musamman ma 'yan jarida, musamman 'yan jarida. Wasu 'yan jarida thaqafar su tana da karanci, suna da ƙarancin karance-karance. Saboda kalmomin da suke ji suna yawo a manya-manyan kafofin watsa labarai na duniya, yadda ake fassara abubuwa sai kaga su ma haka suke fassara nasu, yadda suke faɗa haka suke faɗa. Maimakon ya bibiyi abin ta yadda zai dace da addinin sai ya dace da al'ummarsa da al'adarsa, a'a, tunda dai haka ake faɗa to haka ake faɗa. Wa yattabi'u kullu shaytanin marid. To wannan hanya ce ta wanda baya tunani. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Allah ce lalle shaydanu na mutane da shaydanu na aljanu la yuhuna ila awliyaihim, sukan yi wahayi zuwa ga waliyan, zuwa ga masoyansu, wato sukan aika da saƙonni, sukan aika da saƙonni zuwa ga masoyansu, liyujadilukum, dan su ta jayayya da ku. Don haka ku kafe, ku dage, ku tsaya akan tafarkin gaskiya. Wa in ata'tumuhum, in kuma ku ce za ku yi musu da'a, to lalle za ku fada cikin shirka kamar yadda suka fada. Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Saboda wannan da yake yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, mutum ne da a karan kansa shi ya bace, tunda yana rayuwa a cikin duhu ba da ilimi ba, sannan kuma yana ƙoƙarin ya ga ya batar da wasu, yayi nasarar jan wasu zuwa ga hallaka, sannan kuma baya ga wannan yana bin dukkan wani shaidani wanda yake mai tsaurin kai. Saboda ya hada zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Malamai suka ce duka daukakin kafirai waɗanda suke ja da addinin Allah, suke ja da gaskiya, suna ƙarƙashin wannan aya. Haka nan waɗanda suke riƙe manya-manyan bid'o'i, suke ƙoƙarin sai sun kafa su, sun yaɗa su a cikin al'umma, su ma za su shiga ƙarƙashin wannan aya, domin galibinsu kawai ‘yan bita zaizai ne, ‘yan anshin shata ne, ba hujja ce suka riƙe ba, a'a, sun ji ana faɗa ne suke maimaitawa. Galibi za ka samu hujjar ‘yan bida'a wata hujja ce wacce take akala alaiha daru wa sharib, hujja ce da an daɗe da yi mata kaca-kaca a duniyar ilimi, amma sai ka samu ita ce yake ta maimaitawa. Bawan Allah bai san cewa wannan hujjar tuni ta daɗe a kabarinta ba, ta daɗe a makabarta.
Al-Hafiz Ibn Kathir ƙarƙashin wannan aya yake cewa hadha halu ahli ad-dalali wal bid'a, wannan shine halin ma'abota bata da bid'o'i, al-mu'ridina anil haqqi, waɗanda suke bijirewa gaskiya, al-muttabi'ina lil batili, waɗanda suke bin ƙarya, yatrukuna ma anzala Allahu ala rasulihi min al-haqqi al-mubin, suke barin abin da Allah ya saukar wa manzansa na gaskiyar da take bayyananniya, wa yattabi'una aqwala ru'usid dalala, suke bin maganganun shugabannin bata, addu'ati ila al-bid'i, masu kira zuwa ga bid'o'i, bil ahwa'i, da soye-soyen zuciya, wal ara'i, da tsantsagwaran ra'ayi ba tare da hujja ba. Allah ce kutiba alaihi, an kaddara ma wannan shaydan, wannan shaydanin, alaihi ad-damir a nan yana kuma ga shi shaydan din, wai tabi kullu shaytanin, shi wannan shaytanin din kutiba alaihi ay qudiya alaihi wa qaddara alaihi, an hukunta masa, an kaddara masa, annahu, cewa shi wannan shaydanin shi ma yana komawa zuwa gare shi, man tawallahu, shi ma yana komawa zuwa ga wannan shaydan din, wanda duk ya rungume shi, fa annahu, shi ma yana komawa zuwa ga wannan shaydanin. Saboda duk wannan damiran guda huɗu suna komawa zuwa shi wannan shaydanin. An kaddara ma shi wannan shaydan cewa shi wannan shaydan duk wanda ya rungume shi, shi wannan shaydan, fa annahu, to shi wannan shaydanin, yudilluhu, zai batar da shi wanda ya rungume shi din. Saboda damirin yanzu ya koma ga wanda zai yi rungumar. Wa yahdihi, zai ja shi, shi wanda ya rungumar, ila azabis sa'ir, zuwa ga azabar wutar sa'ira. Saboda damirai guda shida ne a cikin ayar, guda uku ba guda huɗu suna komawa ga shi shedan, guda biyu kuma suna komawa ga wanda ya rungume shedan. Zaka duk wanda ya rungume shi, kutiba alaihi, an riga an kaddara masa. Wannan ita ce alkitaba alkauniyya alqadariyya. Allah ya riga ya kaddara masa, ya rubuta masa. Akwai kitaba kauniyya, akwai kitaba qadariyya. Kitaba kauniyya shine Allah subhanahu wataala ya kaddara ma mutum wani abu. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta shi a cikin lauhil mahfuz, ya san shi a iliminsa da daddan iliminsa cewa abin nan haka zai kasance. Wanda ita ce kitaba kauniyya qadariyya. Kitaba shar'iyya ita ce Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa bayinsa, ya hukunta musu wani abu a shar'anci, ya ce su bi wannan abin. Kutiba alaikum alqisasu fil qatl, kutiba alaikum idha hadara ahadakum almaut in taraka khayran alwasiya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Wannan kitaba ce shar'iyya, an hukunta muku, an shar'anta muku. Ita kitaba kauniya wani abu ne an riga an hukunta shi, dole ne sai ya faru. Kitaba shar'iyya kuma an hukunta, amma ba dole ne kowa yayi ba. An baka zabi, ko kai ka samu kyakkyawan sakamako, ko ka ki ka gamu da mummunan sakamako. Wannan shine bambancin su. Saboda haka aka ce kutiba alaikumus siyamu, an rubuta muku, an wajabta muku azumi. Ba kowa ne yake yin shi ba, akwai wanda suke yi, akwai wanda ba sa yi, akwai wanda ba su yi imani da shi ba ma, akwai wanda sun yi imani da shi amma ba za su yi ba. To kaga a nan kutiba, amma ga wasu su suka yi, wasu ba su yi ba. Haka nan duka inda kutiba kutiba ta zo wacce ke da ma'anar shari'a ko umira. To wannan shedan an riga Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta, ya hukunta wannan hukunci nashi na kaddara tun fil azal, yadda yake annahu man tawallahu, duk wanda ya rungumi shedan, ya rungumi wannan shedani, sawa'un shedan na mutane ko shedan na aljanu, wanda ya kangare wa Allah, ya rungumi maganganunsa, ya ce da shi zai yi koyi, maganganunsa zai ɗauka, to Allah ya riga ya gama hukunci, ya gama yanke hukunci, kuma hukunci mai zartuwa. Annahu man tawallahu, cewa duk wanda ya rungume shi, fa annahu yudhilluhu, to fa shi zai batar da shi ne.
Babu ta yadda za a yi ka riƙe shaiɗan kuma ka samu shiriya, ba zai yiwu ba. Duk wani abu na shaidana inda ka kama shi to ƙarshen mutum halaka, ƙarshenta shine zai halaka. Allah subhanahu wataala yana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaydan makiyinku ne, lalle makiyinku ne, fattakhidhuhu aduwwa, kuma ku riƙe shi baki. Inma yad'u hizbahu, kadai yana kiran kungiyarsa ne, jama'arsa ne, ila azabis sa'ir, zuwa liyakunu min ashabis sa'ir, dan su kasance daga ma'abota wuta. Saboda haka duk wanda ya kama shedan to ya kama halakarsa, ba ta yadda za a iya kuɓuta. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wataala a wasu gurare yayi hani ga wasu abubuwa, yakan nuna cewa wannan aikin shedan ne, wannan aikin shedan ne. Kamar lokacin da Allah ya yi maganar giya, yake cewa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, rijsun min amali shaitan, ce kazanta ne daga aikin shaitan ne, fajtanibuhu, dan haka ku nisance shi. Babu ta yadda za a yi aikin shaitan ya zama alkhairi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi hani ga wasu da wasu game da wasu al'amura, sai ya ce haka shaitan yake yi, kada ku yi, la ta'kulu bi shimalikum wala tashrabu biha fa inna ash-shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu biha. Kada ku sha da ku ci da hannun dama ko ku sha da hannun hagu ko ku sha da hannun dama, afwan, ko ku sha da hannun hagu. Shedan ne yake ci ya sha da hagu. Malamai suka ce jingina aikin zuwa ga shedan yana nuna haramun ne, tunda babu wani alkhairi tare da shedan, babu wani alkhairi tare da aikin shedan. Allah ya riga ya la'ance shi, la'anahu Allah, Allah ya lisanta shi da rahama kwata-kwata. Sai yasa malamai suka ce haramun ne sha da hannun hagu, ka sha abu da hannun hagu. Haramun ne ka ci abinci da hannun hagu. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani ya sanya takalmi ɗaya yana tafiya da shi, Annabi ya ce ka cire duka ko ka sa duka, domin wannan aikin shedan ne. Tafiya da takalmi ɗaya wani aikin shedan ne. Wannan idan babu larura, akwai wanda kafarsa tana da larura, ta kila ba zai sa takalmi ba, ta larura tana da hukuncin ta daban. Ana nufin kawai haka nan saboda wani gayu ka cire takalmi ka sa ɗaya. Dan musibar duniya yanzu abin da baka tsammani sai ka gan shi wata rana. Za ka gani wani yana tafiya da takalmi ɗaya, haka haka shaidanin can suka yi. Wa yattabi kullu shaytanin marid. Shaidanin can manyan haka suka yi, to shi ma zai yi haka. Ba har sun kai ga sabil wando ba, yara suna sabil wando. Ai aski rabin kai, a bar rabin kai, a gwaguye kai, kaga mutum bakin gani kamar ya saka wani koko a kansa, amma kuma yana wani karkada kai kamar jangwala gwade wai ya ado. To kaga wa yattabi'u kulla shaytanin marid kenan. To duk wanda zai kama irin wannan to fa ba zai je zai ba zai kai abin nan ba zai kai labari ba. A cikin littafin al-Itqan na As-Suyuti ya kawo magana daga Mudarib ibn Ibrahim, yake cewa ya tambayi Al-Husayn ibn Al-Fadl, yake cewa kakan fitar da karin maganar Larabawa daga Al-Qur'ani, maganar Larabawa da waɗanda ba ma ba Larabawan ba, kakan samo musu asali daga Al-Qur'ani. To Larabawa suna cewa man a'ana zaliman sullita alaihi, wanda duk zai taimakawa azzalimi to wata rana dara za ta ci gida, wato kaikai zai koma kan mashakiya. To ina a nan a Alqur'ani wata aya take da kama da wannan, shine ya ce masa a ga fadar Allah kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir. Gashi an ce duk wanda ya tawallin shedan, ya rungumi shedan, kaga duk wanda ka runguma ka yadda da shi, ka amince da shi, ka bashi kaunarka da soyayyarsa, to shi kuma a lokacin ne zai ƙoƙarin ya ga ya suntuma ka da ƙasa, ya ja ka zuwa ga wuta azaba mai tsanani. Kaga kenan kaikai ya koma kai ko kuma wato dara ta ci gida. Sannan Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhan nasu.
Ya ayyuhan nasu in فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'th, idan kun zamanto kuna shakkar tashi bayan mutuwa, fa inna khalaqnakum, to lalle mu ne muka halicce ku, min turabin, daga ƙasa, thumma min nutfatin, sannan daga dugon maniyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, sannan daga gudan tsoka mai cikakkiyar halitta da wacce ba mai cikakkiya ba, linubayyana lakum, domin mu bayyana muku ikonmu, wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, muna tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifa, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci kayyadajje, thumma nukhrijukum tifla, sannan mu fitar da ku jarirai, thumma litablughu ashuddakum, sannan domin ku kai ga cikar ƙarfinku, wa minkum man yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda ake karɓar ransa, wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, daga cikin ku kuma akwai wanda ake mai da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, dan ya kai ga halin da ba zai gane wani abin da da can ya san shi ba. Wataral arda hamidatan, kuma zaka ga ƙasa ke kasassa, fa idza anzalna alaiha alma'a, to idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta wato ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta ciko, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta ainihin fitar da kowane tsiro mai ban sha'awa. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauko maganar tabbatar da ranar alkiyama, domin tana ɗaya daga cikin rukunai guda biyu manya da ake da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta artabu da su akan su da kafirai. Rukunin farko shine tabbatar da wahdaniyar Ubangiji subhanahu wataala a wajen bauta, cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa. Sannan rukuni na biyu ko aqida ta biyu tace aqidar cewa bayan mutuwa akwai tashi, akwai hisabi. To waɗannan abubuwa guda biyu kusan dukkan wani abu na aqida ya gina akan su. Saboda su kuma waɗannan abubuwa guda biyu su ne kafirai suke ta jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan su sama da komai. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce akwai mu cikin mutane masu jayayya, jayayyar da ba su da ilimi, sai molanka, sai bin waɗansu shaidanu kawai waɗanda suka fanɗare wa Allah. Daga cikin irin jayayyar da suke akwai jayayya game da sha'anin tashin alkiyama. Suna jayayya game da sha'anin Ubangiji, sha'anin cewa akwai alkiyama bayan mutuwa, wato akwai tashi bayan mutuwa. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Cewa waye zai tashi waɗannan kasusuwa bayan sun riddige, ya mayar da su su dawo su koma ga mutum. To wannan shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake bayar da hujjoji na hankali, wanda hujja ce ta hankali wanda idan mutum ya tsaya ya nutsu akan ta zai tabbatar da cewa eh lalle tashi bayan mutuwa Yafi komai sauƙi a gurin Allah subhanahu wataala. Ya tashi mutum bayan mutuwarsa yafi komai sauƙi a wajensa. Da insha Allah a karatunmu na gaba za mu tattauna akan wannan aya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.